Wannan harin ya nuna cewa ita gwamnati ko ta jihar Plateau ko ta tarayya ba za ta iya kare 'yan Najeriya ba, kuma ya nuna cewa tana bakin ganga ne da harkan tsaro. Domin irin waɗannan abubuwan suna faru, ba mu ga gwamnati ta ɗau waɗansu matakai kwarara domin daƙile irin waɗannan hare-hare na ta'addanci ba. To wallahi akwai lauje cikin nadi. Abin bakin ciki ne ƙwarai ganin yadda waɗansu 'yan bindiga suka kai wa bayin Allah farmaki a cikin birnin Jos, wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, kuma sun hallaka rayuka da dama. Irin wannan harin ta buɗe sabon babi na ta'addanci a jihar Plateau, wanda yanzu yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Kenan yana nuna wa cewa babu wanda yake yanzu ya san abin da ya faru da shi a cikin garin Jos. Wato kenan za a iya tare mutum a ko'ina a hallaka shi da irin wannan kisan gilla na 'yan ta'adda. To ga 'yan kasa, wannan sabon lale na ta'addanci ya nuna cewa kowa zai farka. Kowane al'umma yanzu za a koma ta kai ta kai gobaran bera, domin za mu fi sa ido da lura da kuma bincike irin abubuwan da yake faruwa kusa da mu. Idan an hange wani abin da yake ba a gane ba, to dole a jawo hankalin jami'an tsaro kuma a jawo hankalin al'umma. Domin waɗannan waɗanda suka kai wannan harin, ai sun tashi ne daga wani wuri kafin zo su yi wannan harin, kuma haka suka fita babu abin da aka musu. Wannan harin ya nuna cewa ita gwamnati ko ta jihar Plateau ko ta tarayya ba za ta iya kare 'yan Najeriya ba, kuma ya nuna cewa tana bakin ganga ne da harkan tsaro. Domin irin waɗannan abubuwan suna faru, ba mu ga gwamnati ta ɗau waɗansu matakai kwarara domin daƙile irin waɗannan hare-hare na ta'addanci ba. A ta wannan harin ya faru a birnin Jos a yayin da shi hafsan hafsoshin sojojin Najeriya kuka shugaban sojojin Najeriya ya aika da wata kundumbala na sojoji masu yakan ta'addanci zuwa jihar Plateau. To ina waɗannan yan kundumbalan suke da aka kai wa mutane hari kuma haka hallaka su kuma ba su kama ko mutum ɗaya ba? To irin wannan abin da gwamnati take yi ita ce ta gama yanzu karyawa mutane gwiwa akan cewa tana da kyakkyawan manufa na kare talakawa. Domin an tabbatar mana cewa an aika da waɗannan waɗanda za su fatattaki yan ta'adda, kuma gashi an tura kundumbala cikin jihar Plateau, yan ta'adda yanzu kuma sun fatattake mutane, sun kawo hari kuma a cikin birni. To wallahi akwai lauje cikin nadi.